Assalamu wa rahmatullahi.
Jama'a, Allah karɓi addinin mu, Allah karɓi ibadun mu. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Natamanna lakum bil khair was sa'adati wal afiyati wa tulul umr jami'ana. A taƙaice, da yake ba za mu yi faɗin magana duka ba, kusa wannan masjidin Nurul Usmaniya yana da asali wanda yake da takardu. Domin akalla takarda na da yau kusan shekara 2 kenan da wani 'yan kai, wanda yake mun rajistan shi a COSIM na kasa, mun yi shi kan Nurul Usmaniya. Wato a taƙaice ne, ga takardar mai kamar zai gani, yana karewa ne 2025. To takarda ya fito, masallaci bai fito ba a wannan gaba, amma da yake aikin Allah da Annabi ne muke yi, sai Allah da Annabi suka ce a yi musu takarda kamin ganin daman Allah ne shi ya ce ga wurin, saboda faman aikin Annabi ne ake yi. Falyabudu rabbal hazal bait, la yakuna an yakuna baitul mal Abubakar wala misbahun wala miftahun wala baqiyat ikhwanina. Bai yiwa a ce ga ɗakin wani ko ɗakin wani, a'a, ɗakin Allah ne. To in an ce aikin Allah ne, to shi Allah a ƙyale shi, abin shi da lallashi, abin shi da yawan istighfari, abin shi da sadaka, sai ya buɗe wannan hanya. To muna gani a taƙaice abin mutum biyu, uku, huɗu, yau fa mun kai kusan mutum 100. Gobe jibi jami'a ne gaba ɗaya wanda shugabannin Ghana, musamman babanmu National Chief Imam Shehu Usman Sharubutu, in Allah ya yarda, akan wannan masallaci, akan wannan Nurul Usmaniya, za ku gan shi a wannan gari, a wannan kasa, kuma za ku ga autorité ivoirienne na kasa. Mun fara tattaunawa da su, ba lokacin da za mu cire hotuna ba ne. Mun fara tattaunawa, mun tattauna da wanda ke kulawa da makarantina na Cote d'Ivoire, wanda gwamnatin Cote d'Ivoire ya zaɓa, Sheikh Abubakar Kwanate a Biafra. A ranar ya nuna muna suna da makaranta wanda aka nisa 200 da 'yan kai, 200 da saura. Akwai inda ya magana, akwai bidiyo, akwai taron da muka yi. To in Allah ya yarda, ku bi aunillah, ku ci gaba da addu'a. Duk wannan gara ba sa baki ɗaya naku ne, na mutanen Almambo, na Allah ne, na Annabi ne, na Chefferie ne da Almambo. Mun fahimci ko? Kuma ku ne ake ta fata fama, musamman ma Hausawa, mu samu mu gina baya, mu gina yaranmu, ga Hausa, ga Larabanci, ga Turanci, ga Faransanci, ga English. Mun fahimci ko? Haka yaran za su buga doktoransu a nan Almambo. Kuma wannan makaranta babu irin shi a Cote d'Ivoire, kuma ba za a samu ba. Ana nan ana negotiate da mu. Akwai inda ake so, an samu takardu da komai, komai an turo muna, za a fara aiki. Mun fahimci ko? To amma wannan zai ci gaban wannan aikin. Muna roƙon Allah subhanahu wataala. Kwanan baya mun yi taro da La Reine Majesté na CEDEAO, ai kowa ya ganta. A yau filin ne ake jira da Ebiriya sun ce ga wuri, ko miliyan nawa ne. An shirya, jama'a, an shirya, wallahi an shirya. Abin da za ku nemi, ku je ku nemi kuɗin sima da kuɗin kasa, saboda ba za mu zauna a ɗibiya wa mutum ɗaya aikin ba. Yanzu haka an shirya, da an ce yau ga wuri. Mun fahimci ko? To saboda kwamitin na tafiya da adalci, wannan wuri ja ustazu za ka wasar da shi. Wannan kwamiti ta Ghana Muslim Community a ƙarƙashin babanmu National Chief Imam tana tafiya da adalci. Ina da cikakken iko in na ga maire na, le maire Sise Ibrahim Bakango, cewa ga abin da za a cikin Kumashi a yau, wallahi zai ba da wuri, zai ba da wuri. Amma me mawuyaci ne a ja ɗiyanmu daga nan, a ja mutum 100 yara kanana, a ce za a kai su Kumashi, kai da kawowa kullum matsala ce. To she na nema Allah in zai gina dakinsa da inda za a san shi makaranta, ya yi shi Almambo, a yi shi a nan. Muka nemi a yi shi a nan. La Chefferie da Almambo kun gansu, kun taɓa yi a musar Almambo ya zo, shi ke riƙe da Treichville, shi ke riƙe da Marcory, shi ke riƙe da Kumasi, shi ke riƙe da Port-Bouët, zone shi ne.
À la chefferie, ai kun ga yadda aka gina wurin. Ba kun ga yadda gwamnati ya gina musu wurin ba? Yau suna tare da Nuru Usmaniya. To an samu ci gaba kenan, kuma ana ci gaba. Ku kama mana da addu'a, da yake kun san bidiyo ne, ba mu son abin ya sauro, yadda mai saurare zai saurare. Ja ustazu, wannan gidan TV na Zaman Tare, na Zaman Tare fa aka ce, a cikin wani yare ne?
Hausa.
A cikin wani yare ne Zaman Tare? TV Zaman Tare cikin wani yare ne? Ya ba ku da murya ne?
Hausa. Hausa.
Abin fa zai zo kamara ne.
Hausa.
To don haka, le directeur, shugaban wannan gida da ya kirkiro wannan cikin basiransa, Ja Ustaz. Ja Ustaz, Hausawan Côte d'Ivoire gaba ɗaya muna nan muna shirye-shirye ranar da za a karrama shi, a yi masa kyauta. Saboda me? Daukakar da kalmar Hausa da ya cikin birnin Côte d'Ivoire. Yau muna da kaset da RTI na ranar Hausa.
Masha Allah.
Duk dalilansa ne. To ba mu da abin da za mu ce masa. Manyan sarakunan arewa har na Tawa mun tattauna da su. A yau inda ba dan abin da ya gudana Nijar ba, jikoki da kamakunni, da kun ga Sarki Musa, mai martaba Sarkin Tawa, a nan filin Côte d'Ivoire.
Allahu Akbar.
Saboda ya amshi goro gayyata daga Makka, muka shirya da ni da shi duk abin da ya dace a yi a ƙarƙashin kwamiti na rayar da ranar Hausa, kuma ya karɓi ya zan uba, ya zan kaka ga Hausawan Côte d'Ivoire. To don girman Allah, in ba ku son haka, me kuma abin nan? Ai ba dole ba ne shi kai.
Insha Allah.
Shi ne ke cima muna tuwo a kwarya. Yaushe ya zo? To mu ajiye wannan, ba batun wannan ake ba. Ana neman ci gaban Hausawa ne na birnin Côte d'Ivoire. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
Kada in cika da addu'a, akwai jagora, tafiya bai sai da kuɗi. Tafiya ba ta yiwa fadan manzon Allah sai da masu kuɗi.
Insha Allah.
Irin su Sayyidina Usman, su Sayyidina Abubakar, suna nan, su suna nan ba a lissafa su. Jegaggu masu kuɗin. To daga cikin manya-manyan jagoran masu financement akwai Alhaji Yahaya ta ɓoye, kowa ya sani. Kuma Allah ma diyansa albarka. Na gaya masa abin da yake badawa, Allah fa ya fara biya, Allah ma diya albarka. Sun samu Qur'ani, sun samu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku gushe, akwai Alhaji Hannu, suna nan ba za mu lissafa su ba. Akwai su Alhaji Muhammadu Roro, suna nan a yau ban ya kawo muku su. Mun fahimci ko? Akwai kuma directeur, ku ta masa addu'a, shine Malam Abubakar. Sannan kuma akwai na'imi na mutanen Ghana duka baki ɗaya, shine na'imi Imam Malam Miftahu. Aikin mun raba aikin ne, yana da hazaka, to dole nike lalabawa kaɗan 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 ina sauka. Ban son ce ina sauka kan kujeran saboda kada a jefe shi, jifa ya muna yawa.
Allahu Akbar.
Da shan ce na sallama. To amma sannu a hankali, sannu gwamnatin Ghana zai me, zai san da shi. Kuma ranar Lahadi na gayyace ku tun daga 12 daidai daga STC na Ghana. Ku zo ku gani ma idanuwanku, ku zo ku gani shugabannin da za su shugabanci musuluncin Côte d'Ivoire a ƙarƙashin jagoran Ambassade de la République de Ghana, STC Treichville. Ku zo ku gani. Ba mu so muna cewa ku zo, za ku ji yaren Faransanci, za ku ji kuma an yi Hausa, za ku ji an yi English, za ku ji an yi yarenmu na Ghana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وادخلنا جنات مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.